Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
To shine ya ce to bari in biyo gidanka in kawo matanka.
To kuma Habibalo, rabon cingam sai ka ce wata budurwa, duk da ke ta turawa special ce, ke ta ai na san ke ta daban ce, duk wannan ba matsala ba ce.
Ito, gwara ma da ka faɗa da bakinka.
To Habibalo, kin ga wannan fita da na yi, wannan kwalle taki ce.
To.
Dama yanzu wannan fita da na yi gidan ku zan je, kuma sai ga ki a nan mun kaci basu zaki. To ban san yadda za ko za ki bani dama tun da yanzu ga ki akan hanya in zo har gida mu dan zauna mu dan tattauna.
Tattaunawa kuma? To me zai hana mu shiga daga ciki mana?
A'a, ai abun yana son sirri. Kin san ciki ai ba a yi shi dan abinci kawai ba, an yi shi dan ya riƙe sirri.
Babbar magana.
Eh.
To idan ba damuwa me zai hana mu yi ta a nan gurin?
To, a gurguje. Habibalo, ke ban sani ba ko kin fahimta, saboda ku mata wani lokaci Allah na muku baiwa idan mutum yana son kun sani. To na jima da dakon soyayya ki a zuciyata. To kuma na ga abun yana ƙwarewa wahal da ni kwatsam sai na ga wanke wai makoci na wasu iya kuke da shi. To sai na ce kar na yi ƙasa a gwiwa in zalunci kaina, ya kamata in same ki in gaya miki abin da ke zuciyata. Wallahi Habibalo, ni masoyinki ne kuma san ki nake, da zaki amince da tun na aure ki yanzu in killace ki.
Kai Malam Yawale, kakka manta fa matarka fa ƙawata ce.
A to Habibalo, haramun ne? Ke ku daina ɗaukan, ki daina ƙoƙarin ki halatta ki haramta halak.
A gaskiya ka san fa abin da ba zai taɓa yiwuwa fa kenan fa.
Da Allah ki bar zancen nan, karki haramta halak. Allah bai haramta ba, ke ki haramta. To misali yanzu dan jin aure wata bare ta zo ta dinga gasa mata aya, ba gara ke din ba, kun san halin juna tun kuna ƙanana.
To yanzu Malam Yawale, bikin nawa ne za a fasa ko kuma yaya?
Habibalo, sa rana ba biki ba ne. So nawa kika ga an haɗa mutane ga limamai, ga waliyai, ga wakilai, amma kuma a fasa auren a yi da wani. Ki rabu da wannan kawai, abin da nake so ki bani haɗin kai, ki aure ni na killace ki, an wuce wajen.
Amma fa Malam Yawale ka fa ɗaɗɗaure ni fa da jijiyoyin jikina. Amma shikenan, bari in gani, bari in je gida zan yi shawara.
Kai.
To, ni dai kaga tafiya ta.
Habibalo. Habibalo matar manya.
Sai an ji.
Habibalo matar manya. Matar manya. Kai. Masu liya su suke cin nama. Wallahi wanda bai ba sai dai karo karo. Kai. Ina zuwa dai.
Wai ni Habiba, in tambaye ki mana. Har yanzu kin kasa yanke wata shawara tsakanin wannan mazan guda biyu da suke son ki duka?
Wallahi Nana, ban san me zan faɗa wa Yawale ba, domin ta wata sigar ina son shi. Saboda shi mutum ne mai raha da sakin fuska, ba kuma zan iya fitowa kai tsaye in ce ba na son shi ba. Haka shi ma Falalu ina son sa don yana da kyauta, abin hannunsa bai tsole mai ido ba.
Akwai aiki gabanki. Kin san me na ga ya dace? Inda za ki ɗauka da na baki shawara.
To, me zai hana ki bani shawara? Ai iya tunanina ke ƙawata ce, kuma ki mai gaya min magana ce kowane iri in ɗauka. Ina jiran ki.
A ganina ba wani wanda ya dace ki aura sai Yawale mijin Laure.
Me yasa kika fi so na aure Yawale? Ko dan kina jin haushin Laure matarsa?
Ƙwarai kuwa.
Ke ko saboda me kika faɗi haka?
Hakika ina bala'in so in ga wani sanadi ya zo gidan Laure wanda zai sa ta ta yi ladabi. Kuma na fahimci cewa ke kaɗai ce wadda idan kika je za ki gyara mata zama a cikin gidan nan. Kuma ki sani ba wannan dalilin kaɗai yake yasa nake so ki auri Yawale ba.
Ai ni so nake ki gaya min hujjan da kike so in aure Yawale, domin ni bana son wani ƙaramin dalilin da zai sa in rabu da Falalu.
Kin san me nake so ki fahimta? Idan kika kasance matar Falalu, ba za ki taɓa samun tabbacin cewa za ki kasance da shi ba matsayin mata da miji har ƙarshen rayuwa. Domin matarsa Yalwa ta yi ƙaurin suna da yawon bin malamai da bokaye don ganin ba ta zauna da kowace kishiya ba. Na tabbata za ta iya yin komi don ta ga ta raba ki da mijinta. Ƙarshe ma ba wai ta raba ki da mijinta ba, ke kanki sai ta raba ki da lafiyarki ko ta raba ki da ranki ma baki ɗaya. Amma shi Yawale idan kika kasance matar shi ko shi matar shi matsalar ta ɗaya, yawon izgili da munafurci mai sauƙi ne akan inda za a kai ki wurin boka. Na tabbata da haka idan har baki fita makirci ba za ku zo ɗaya da ke da ita. Kin ga kenan ba za ta taɓa yin galabar raba ki da ke da mijinki ba. Wannan dalilin shine yasa na miki sha'awar aurenki ke da Yawale akan Falalu.
Na gamsu da hujjojinki 100%, kuma ni ma sai yanzu na ga cancantan aurena da Yawale. Kuma inda a ce Falalu ba shi da mata, tabbas zan iya auren shi. Amma yanzu na yanke hukunci, da zaran Yawale ya zo zan ba shi damar ya fito, kawai ya zo a yi maganar aure. Kuma Falalu zan san ta hanyar da zan rabu da shi cikin ruwan sanyi ba tare kuma da an samu kowace matsala ba.
Sai yanzu na san kin yi wa kanki zaɓi mai kyau, kuma in Allah ya yarda ni zan baki gudunmawa wurin da za mu je mu karya halayen wannan matar tashi Laure. Sai mun gyara mata zama yadda ko wasu ta gani suna rigima za ta je ta sasanta su, ba wai ta ƙara tada su ba. Kin gane? Wannan haka kawai na ga yafi.
To, Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Kai, Allah mai iko, shi za aka ce idan Allah ya saka uban kowa ma hakika. Kin san abin da na tuna nake jin daɗi, nake ji ina cikin nishaɗi yadda kika karɓe ni. Ni da duk tunanina wallahi makoci na ya min shigan sauri, sai kuma gashi ina zuwa sai na ga kin karɓe ni fiye da yadda nake zato. Wani abun ya min daɗi.
Gaskiya ne, ai ka san an ce rabon kwaɗo baya taɓa zuwa sama, ko da ya je zai faɗo.
Aiko wannan ya faɗo. Aiko wannan ya faɗo, saboda ni jinki nake a zuciyata. A zuciyata nake jinki, ina yadda kika san in janyo ranar auren nan ya matso kusa. A wai wannan. Malam, lafiya?
Ya haka kuma? Wa ashe wannan irin munafunci ne, wace ana neman aure cikin aure? Haramun ne fa.
Waye ne mai aure cikin aure?
Ke dai kin san cewar ai da kuɗi na a gurin ki. Dan me zaki bar wani katon banza ya zo gurin ki?
To kuɗi aure ne? Kai kuɗi aure ne? Sadaki ne?
Ana neman aure cikin aure.
Ba kuɗin na ganin na so ba ne?
To sai yanzu na gane cewar da na ɗauka Laure ita ce munafuka. Ashe ga kasun gumin ɗan iskan tsinan nan tataccen ɗan iska a nan.
Wai ɗan iska?
Kai.
Wai ɗan iska?
Kai ne ɗan iska.
Ni kake ɗan iska?
Kai ɗin.
Ni kake ɗan iska?
An ce ma ɗan iska munafuke.
Ni ɗan iska? Ni kake ɗan iska? Ni ɗan iska?
Kamara?
Ni ɗan iska?
Kamare ni?
Ni ɗan iska kamare?
Wayyo Allah, me hakan? Falalu ya wala me hakan dan Allah? Wallahi Allah in ba za ku daina ba na fasa.
Eh eh. Sake mi riga. Sake mi riga. Sake mi riga.
Wallahi Allah in ba za ku daina ba dukan ku na fasa. Ai ba dole ba ne ba.
Je mana zo.
Na ganka takalma a hannu, hula a hannu, ga riga a yage, kaman kai karo da mota.
Mutane ba su son zaman lafiya. Haka kawai suna rigima kawai daga zuwa Rabiya kawai sai aka zo aka haɗa ni sai ji kake sai haba.
Haka tsautsayin kuma ya afka da kai? Haba mai gida, an gaya maka zamanin yanzu ana raba faɗa ne? Ai da kaga ana dambe abun kallo kenan ai. Gefe zaka koma kai kallo.
To ai na zaci masu hankali ne. Ashe faɗa mahaukata ne.
To yo in kaga mutum na dambe ai ba hankali kuma yanzu kam.
Kin ga ajiye wannan aiki kai min ruwa ban ɗaki na watsa ko zan ɗan samu nutsuwa.
To, sannu. Ina kiyaye na gaba.
Yawwa.
To.
Yawwa.
Ba ka sake raba faɗan marasa hankali. Gaba kar ka sake raba dambe. Kallo za ka yi abunka. Ina ma da ina wurin nima in kalla.
A'a a'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ke ce a gidan namu?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ah, lafiya kalau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
To, daga ciki?
A'a, yau ke ce tafi cikin zafin ranar nan?
Wallahi ko kin dai gani.
Bari na ɗauko miki kujera.
A hada sunan zama.
Eh, bismillah.
To shi ke.
Zauna, zauna. A'a.
Bismillahirrahmanirrahim.
Habiba, ke ce tafi cikin zafin ranar ba dai kima maganan Habiba, auren Habiba kika zo gaya min ba.
Ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne in yi maki jaje akan abin da ya faru da Yawale.
Ke dai bari daga zuwa rabon faɗa shi ma ya haɗu da nashi hadda ya ga riga. Allah ma ya rufa asiri ba jin ciwo.
Au, wai ƙaryar da ya zo ya shirya maki kenan.
Ban gane ƙarya ba, ko akwai wani abun da kika sani game da labarin nan? Duk ni abun da ya zo ya gaya min kenan.
Sosai ma kuwa. Namiji, namiji, maza ba za su canza halinsu ba. Kin san me? To bari in gaya maki. Ai Yawale dambe suka sha da shi da Falalu, suka yi dambe akan Habiba. Shi Falalin ma nake gaya miki sai da aka fasa mishi kanshi. Aka fas da ƙyar nake gaya miki mutane suka raba su, aka ja ɗaya nan aka ja shi ma can. Sun yi faɗa fa sosai nake gaya miki.
Ban gane suka yi faɗa ba. To ai daga shi Falalu shi ke neman auren Habiba ba Yawale ba. Bai zai haɗa su faɗa kuma ban ga dalilin faɗan ba.
Kin san me? To ai ke labarin baya kika sani. Abin da ke faruwa yanzu shi nake gaya miki. Domin tabbas idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza. Don haka nake sanar da ke tun wuri ma ki shirya karɓar kishiyarki Habiba.
Na shiga uku. Yawale fa kika ce?
Kina mamaki ne? Don in baki sani ba, to yau ki sani. Mijinki soyayya, soyayya da shi da Habiba suke yi. Ke ce baki sani ba. Don yanzu haka maganar da nake gaya miki ko, Habiba ta shirya komai, za a maida Falalu kayan shi. Aure dole sai Yawale. Domin Yawale ya ce ba zai zauna da juya ba wadda ba ta haihuwa. Dole yake ƙara mata a cikin gidan nan ko don ya sami iyali.
Tab ijam. Ni za a yi wa ture ka za ka kwashe kwai? Wato abun da nake ba wasu za a zo a min a gidana?
Kina zaune a gidan nan za ki ji ai yare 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 an shigo da ita.
Ha, ina.
Ki zauna.
Sai ka ce ba Laure ba, abun da nake wa wasu a yi min a gidana ai ba zai yiwu ba.
So kina mamaki, ni dai yanzu shawara nake baki.
Ina, ina.
Ba zama za ki haka nan ba. Don haka idan mijinki ya dawo gidan nan sai ki tare shi amma duk wacce za a yi.
Au, wai kina nufin don Yawale zai min ƙarin kishiya sai in tare shi mu tada hankali a gidan nan? Ha, lalle baki san Laure ba. Ai ni mijina ko mata 10 ya ce zai auro ya kawo gidan nan. Bai kai abin da zai sa har na tare shi mu yi rigima a kai ba.
Saboda ni?
Ai duk matar da kika ga mijinta zai ƙara mata kishiya ta tada hankali, to wallahi bata san me take yi ba. Domin ko da ta tayar mishi da hankali sun yi hayaniya, bai zai canja mishi ra'ayi ba. Ƙarshe ma idan ta matsa sai igiyan aurenta ya tsinke. To me aka yi?
Kina nufin yanzu haka za ki zuba idanu ki yi shiru ki zauna Habiba ta shigo miki gidan nan matsayin kishiya?
Ai ni Laure idan ina raye ba za a min kishiya ba. Ba mata ba.
Zauna to ki kallo.
Idan kika gani Laure aka min kishiya a gidan nan, to ban cika sunana Laure mai mayafin sharri ba.
Ki zuba ido ki gani. Ke kan dama ma ina shirin zuwa. Sai an jima zan taho, ina nan tafi. A gaida gida.
Allah ya kawo ki lafiya, ki dai kiyaye.
Amin, amin. Za ki ji labarin Laure ne fa mai mayafin sheri ba a gidan nan ba.
Allah ya sa dai ba dan na cinya za mu zo ba.
Ina sai dai a wani gidan.
To sai an jima.
Ya, Hajiya.
Na'am.
Sannan ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Isaya, ya dai baka san ni matar aure bace zaka tare na bakin titi?
Wallahi na sani, wai ganin mahimmancin maganar ce yasa na tsare ki da Allah, amma ki haƙuri.
To ina jin ka.
Ni ne wanda nike neman yar gidan makocin ku Malam Falalu da aure.
A to to. Ban shaida ka ba sai yanzu na shaida ka ai. Allah sarki, ya mutanen gida. Ai sannu.
To da tare tare idan muna tare muna zance nakan ga shigewarki, kuma na ga kuna zaman amana da ita.
Eh.
Ita Yauwa, haka ne.
Mahaifiyarta.
Wannan dalilin ne yasa na ga ya kamata a ce kin san za a yi aure akan yi bincike. To ni sun yi bincike daidai gwargwado a gidanmu. Wannan dalilin yasa ni ma na ga ya kamata a ce na yi bincike a cikin gidan nasu, shi yasa na biyo ta hannunki.
Au. Dama kai tuntuni baka yi bincike ba ka fara maganar aure?
Wallahi wai ganin gidan na da tarbiyya shi yasa duk ban yi wannan ba.
Gidan Falalu? Malam, ba za ka ji komai daga bakina ba sai an jima.
A da Allah tsaya, da Allah, da Allah tsaya. Taimaka min zaki. Kin gane? Taimaka min zaki da Allah.
To.
Ki taimaka min da Allah, ki sanar da ni abin da ban sani ba dan Allah.
Eh, bai kake da suna Sayid ko? Kaga gidan Malam Falalu ba gida da za a je a nemi aure ba. Hafsat nan da kake gani ba karamar iska ba ce. In ban da bin maza ba abin da ta iya. Kai to ko jiyan nan ma da asuba sai da mahaifinta ya tare ta kai kwarto gidansu. Cikin dare ba kunya. Ta jero da saurayin za ta je ta buɗe mishi ƙofa ta fitar da shi, sai ga mahaifinta ya dawo daga masallaci. Nan suka yi karo. Dambe ya kaure tsakanin mahaifinta da kwarton nata. To maganar da yake gaya maka har goshi ya fasa mahaifinta. Idan kuma baka yarda da batuna ba, ka je gidan. Zaka je ka ga goshin mahaifinta a fashe. Iya abin da zan iya gaya maka, sauran kuma ka nema da kanka. Allah ba da sa'a.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dakata, dakata malama. Me haka? Mu fa ba a zuwa mana gida a ɗauki kujera a zauna ba a nemi izini ba. Me ya faru?
Na tabbata izuwa yanzu tun da kika gani na shigo gidanku, na tabbata kin san me ya kawo ni.
Na san zuwa yanzu kin ji labarin zan ƙwace miki miji. Shi yasa hakan yasa in ji da wacce kika zo. Zaɓi ɗaya, ga ta tsiya ga ta arziki.
Duk ba wannan bace ta kawo ni. Na zo nan ne mu yi magana da ke ta fahimtar juna.
Oh, tunda arziki ne ya kawo ki? Bismillah, za ki iya zama.
Bar shi kawai. Ai tunda muka riga muka fara shi daga tsaye, mu karasa shi kawai nan din ma yayi. Na ji labari ne daga majiya mai ƙarfi kan cewa za ki fasa auren Falalu ki auri mijina Yawale.
Babu ƙarya ko kuma ɗar a cikin zancen da aka gaya miki, tabbas haka ne. Domin a yanzu mun fara tunanin tsayar da ranar aure da mijinki kenan. Shi kuma Falalu shirye-shiryen mayar mishi da kayansa nake.
To me yasa kike so ki fasa auren Falalu ki auri mijina?
Kin san shi so tsuntsu ne. Yakan canja sheƙa daga wannan bishiyar zuwa waccan. Na sauya kawai ra'ayina ne daga kan Falalu zuwa Yawale, wato mijinki. Domin kin fi kowa sanin mijinki yana da nagartar da don an kama da son shi ba laifi ba ne. Duk da ba nagartarsa ba ce ta ja hankalina. Kawai zaman kishi ne ba zan iya yi da matar Falalu ba. Domin ta fi ƙarfina. Ke kuma za mu iya daidai da ke. Shi yasa na zaɓi kawai in auri mijinki.
Ba kya tunanin ni da kika rena zan iya zama miki matsala?
Bana tunanin abin da kika faɗa zai yiwu. Kuma ni har a cikin raina na fi son Falalu. Domin da a ce bahi da mata ba ma son aure mijinki ba. Kuma ko a yau na ji labarin ya rabu da matarsa, to ni ina miki alkawari da zan rabu da mijinki har abada.
Idan na sa aka saki Yalwa, kina da tabbacin za ki ƙyale nawa mijinki auri Falalu?
Da a ce abin da kika faɗa zai zama gaskiya, da zan fi kowa murna. Kuma shirye-shiryen aurenmu da Falalu zai ci gaba ya kankama. Shi kuma mijinki ko a hanya ba zan sake kallon shi ba.
In dai haka ne, ki je ki ci gaba da shirin aurenki da Falalu. Ki bar maganar Yalwa a hannuna. Na tabbatar miki cikin satin nan za a saki Yalwa. Amma ki tabbatar min cewa idan aka saki Yalwa za ki auri Falalu ne ba Yawale ba. Don ko idan kika saba alkawari, wallahi tallahi haɗuwa na da ke na gaba ba za ta taɓa miki daɗi ba. Idan ko baki yarda ba, ki ajiye a ranki.
Da Allah malama, idan ba za ki fito ba ne ki gaya min. Ya za ki bar na tsaye tuntuni kin ce min ga kinan zuwa?
Ah, Sagir.
Na wuni.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau.
Ya mutan gida? Baka tura ba ne?
A mun yi waya, ga ta nan zuwa.
To yayi. To ni zan je masallaci. Eh, da Allah ka je ka gaida mutan gidan. To na gode.
To a dawo lafiya.
Yawo, Allah ya sa.
Ya. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Na wuni, ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Hanya ga ta nan.
Masha Allah. Lafiya na kana ta surutu kuma na fito waje ban ga kowa ba.
Wannan kuma sirri na ne, ba lalle ba ne ki sani.
Me yasa? Sirrin ka ai sirri na ne.
Ki tsaya ki ji. Waya tunanin ki duk abubuwan da kike yi Allah ba zai tona asirin ki ba ne? Baki tsammani cewa wannan ranar za ta zo ba ne? An gaya miki cewa bin mazan da kike har kwartan da kika kai cikin gidanku ban sani ba ne?
Kwarto kuma?
To Allah ya tona asirin ki. Shi yasa ake so duk abin da mutum zai yi shi da kyakkyawan niyya da kuma zuciya ɗaya. Da yake ni babu cuta a raina, ke din nake so. Sai Allah ya kawo cikin ruwan sanyi makociyar ku Laure ta zo ta fallasa mummunan abin da kike yi.
Lauran ta gaya maka?
Kwarai Laure ta gaya mun. To bari ki ji. Ba na zo mu yi maganar wani magana mai daɗi ba ne ni da ke. Na zo ne mu ƙare magana. Duk abin da kika san na kawo gidanku ina so yau a tattara mun su da yamma zan turo ga baki ɗaya a kwashe mu. Kina ji ko?
Na shiga uku, me faru kuma?
Jibe ki haka. Kamar mutuniyar ƙwarai. Ashe ungule ne da kan zabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir, Sagir, na shiga uku.
Yalwa, banda abin Yalwa kuma a zo ana shan shayi ko a gayyace ni.
To ai gani ne kana shiryawa. Kuma na san ko ba ma haka ba tare muke karyawa ba, shi yasa na ce bari in dan karya kafin ka.
A to abin da nake so da ke da Allah yanzu in dai za a karya to a sanar da ni saboda ni ma a riƙa karyawa tare da ni. Kuma kya tsaya kina shan tsuran shayi baki ba madara. Kina ji? Wannan ki bayar a so miki madara da bambita da milo da naskafin, kuma a soyo miki kwai duk ki haɗa saboda ki ɗan ƙara kumari ki bulbul da ke tun kafin amarya ta shigo.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin kada amarya ta zo ta ganki baki kumari ba, amma ta ganki bulbul da ke sai ta ji tsoron ki.
To riƙe.
Saboda me?
Na ce ka riƙe.
To na riƙe.
Har yanzu baka janye maganan wannan auren ba?
To wai har sau nawa zan gaya miki maganar ne Yalwa? Mun yi maganar da ke ba sau ɗaya ba ba sau biyu, magana auren nan tana nan, to ya zan yi?
To bari ka ji in gaya maka. Yanzun nan ka janye maganan auren nan, sannan ka je gidan su yarinyar nan ka ce mata ba za ka yi auren nan ba. Yanzun nan.
Ta kake damu baba.
Yanzu yanzun nan.
Yawwa baba to.
Abin da nake so ke.
To baba bari da an gaya miki baba.
Ka ji ba ne? Ina za ka?
To baba.
Wai na ce gidan uban wa za ka?
Iye?
Gidan uban wa?
Ƙwarai, gidan uban wa.
Yalwa, ni kike zagi?
An zage ka, kai abin da za ka yi.
Ni zaki kalla ki ga wannan magana?
An faɗa maka. Kamare ni?
Na mare ki.
Billahi lazi ka daina duka na a gidan nan ina ƙyale ka.
Ni ne kika rama?
Ƙwarai da gaske, in ka dake ni yanzu ma zan rama.
Ni na mare ki kika rama?
An mare ka, kai abin da za ka yi, me za ka yi?
Shi ne kika rama?
An rama.
Ina so. Ni zaki wa rashin mutunci? Ina zuwa. Ina zuwa.
Abin da za ka yi.
Ina Yalwa?
Gani.
Kina ina?
Gani.
Aka gaya miki ni ma din ba mai mara mutuncin ba ne? Kuma sakamakon wannan abun da kika yi min, ki je na sake ki saki uku, kuma amarya ce ba fashi sai na yo. Ke din banza, ke din wafi, ki tafi na sake ki. Haka kawai zaki zo muna dokin doka ni da ke, sai ka ce wanda muka yi aure a bariki, auren sunna, har in da ke ki kuma kirama. Saboda zan yi auren sunna akan sunna, sunna bil sunni, sunna akan sunna.
Wayyo Allah na.
Yayin ai ba da kishi kika zo ba, kuɗi na ne, sakakkiya kawai, ramayar iska gajeriya.
Hafsa! Hafsa! Ke Hafsa! Ha! Ita ne ta dawo? Ha. Ke ce?
Ina Hafsat din da take ta kwala mata kira ta?
Wallahi kin ga muna cikin gidan nan fa ta fito ta ce Sagir ya kira ta. Can kuma ba da daɗewa ba sai ta shigo tana kuka. Ta je ta kwashi kayan ta gidansu za ta tafi. Shine nake kiranta, ni ban san me yake faruwa ba.
Hau. Yo ke ina ruwanki? Ba dai ta caje gidan ummata ba? Shikenan. Kin ga sai ki sakata ki wala ma da ke ko ke kaɗai a gidan miji haka?
Kai Laure, baki da mutunci fa, kuma haka ne fa, garan ƙyale ta tafi tafiyarta.
Ki ƙyale ta yi tafiya ta.
Haka ne.
Kin ga yau ba zama na zo yi ba.
To.
Ina tafi ne. Wani kayan sirri na kawo miki irin na mata. Kin san aminin takan da ke tsakanin mu ne da ke. Ba zan bari ki sha wahala kawo miki wata 'yar duniya ta baki wahala ba. Yawwa. Kin ga wannan?
Eh.
Zan gaya miki abin da za a yi da shi. Akwai takarda a ciki.
Na'am.
Bayanan abin da za a yi da shi duk yana ciki. Kin ga wannan kuma sirri ne na matan arewa.
Eh.
In kika bi a hankali sai abin da kika ce.
Allah! Kawata! Allah sarki, ina ji da ke kice in yi tanajin kuɗi kenan.
Ki a me amfanin aminin takan tamu?
Allah!
Kyauta da miki, karki damu da wannan. Ai komai ki bari.
Kai, amma na ji daɗi sosai, Allah sarki aminiyata. Shi yasa nake son ki wallahi. To yanzu ya zan yi da wannan?
Mijinki zai talla miki mari har da saki.
Haba!
Ihe.
Inna! To na gode, Allah ya saka da alheri ga wata. Kai, na gode, na gode, ba ni da wata aminiya irin ki.
Ƙawata. Karki damu, karki damu, karki damu ke kam. Yanzu zan tafi gida.
Kai, na gode, na ji daɗin wani. Kin gani, gara da yarinyar nan ma ta tafi. Zan yi abu na hankali na kwance.
Yawwa yar gari, yawwa yar gari.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Sauran bayani zan ji.
To shikenan.
Ina nan ina jiran sakamako.
Za ki ji insha Allahu.
Ina fa jiran sakamako.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina jiran sakamako.
A gaida gida, za ki ji insha Allahu, a gaida gida.
To shikenan.
Na gode. Ah, wannan irin abu haka? Kai, amma na ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laura, kin cuce ni, na shiga uku.
Zainabu, ƙuran sharan kina taɓa ni, ki sanya zaki da shi.
Haba Laure, me yasa ba kya son zaman lafiya a gidan nan ne? Yanzu har wace ƙura ce take tashi a gurin nan?
To gaskiya wani datti na cikin gidan da zaki ce sai kin sha, ki share ɗakin ki da kofan ɗakin ki ma. Kawai neman magana kawai, in mutum ya magana a ce mutum ya fiye magana, sai ki share ɗakin ki ke kaɗai wani. A'a, oyoyo da kawar arziki.
Ah, ma wani shi ba mutane guri. Wace ce kawar taki? Munafukar banza, munafukar wofi. Watan yau kan arziki. Kin san munafunci da kika shirya ko? Eh, watan burin ki ya cika. Kin zauna a gida kina jin daɗi har da wani daka kike yi ko? Ina magana ki wani tsatsaren da ido.
Haba Yalwa, ni ina nan ina jira ki shigo don na san aikin anti zai watakila yayi kyau.
Ah, antin Zainabu ne ba anti Zai ba. To mijina ya sake ni saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saki uku, saki uku munafuka, saki uku yayi min. Duk abin da kike yi ba wanda ban sani ba.
Wallahi ban san zai kai ga haka ba. Ai da na san haka zai fada ba zan baki irin wannan shawaran ba.
Baki san zai kai ga haka ba? Okay, baki san zai kai ga haka ba. To duk abin da kuka yi, Nana ta gaya min. Duk abin da kuka yi akan wannan yarinyar Nana ta gaya min. Saboda haka na zo yau ko ni ko ke a gidan nan.
To sai me don ta gaya miki ina baki haƙuri sai daɗa hawa kike kaman farashin kasuwa.
Me kike nufi?
To ai dama na amfani da ke don kashe wutan da ke gabana, don haka ki je can ki ci gaba da sa rigan zawar.
Haka kika ce?
To sai ma.
Kika mare shi mutunci an mare ki. Ki abin da ki. An mare ki ki abin da zaki. Ke dan banza ke dan wabi. Munafika banza munafika wabi. Ba ni wuri. Ba ni wuri na miki. An rani hankali ko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace ce Laure? Ke ce Laure?
Mai mayafin sharri ma kuwa ita ce tsaye nan.
Ke wace irin bakar mutsiyaciya ce ne? Eh? Me riba ki da kika hana yata ta zauna da wanda take so ta aura? Me riba ki da kika kashe wannan auren? Sai ki gaya min riban me kika ci?
Yar ta yake aure ta je na sa mijinta ya sake ta?
Ke ce mai mayafin sharri ko? To ni uwar sharri ce, shedan din ma dan ubansa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ni na mar. Ce. To bari. Inda yake sunan ki sharri. To kin gamu da sharri. Bari ki jin gaya miki. Tashi kuma za ki yi mu je. Kafa ta gabar ki sai kin je kin gaya miki cewa ƙarya kike sharri kika yi mata. Mutsiyaciyar banza, mutsiyaciyar wofi.
Ba inda za ni je, ba inda za ni.
To dan ubanki shaidan din ma mu muka yaye shi, ki taka mata ciki. Mutsiyaciyar banza, mutsiyaciyar wofi. Tashi zaki ki zo mu je mun ki karyata kanki. Sai kin zo mun je, in ba haka ba ya dai uwarki ta haifo ta. Tashi.
Salamu alaikum. A'a. Laure? To. Laure? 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 Sannu. Ashe kin farka.
Na nake Habiba?
Kina ɗakin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mijina, ina Yawale?
Yana waje. Idan na fita zan turo miki shi. Sannu ko? A jikin?
Sauki, me ya same ni?
Yau kwana 2 kenan. Kina cikin wannan hali a sanadiyar mugun halinki da kuma sanadiyar mugun dukar da mahaifiyar Hafsa ta miki, wanda kuma ya ja har kika samu ciwon da yake kanki. Ni yanzu zan tafi.
Tun yanzu za ki tafi?
Ba zan iya zama ba. Kin san mijina ya kusa dawowa da kasuwa, kin san na yi aure, na auri Falalu. Dama na zo ne don in miki jaje da wannan abin da ya faru da ke. Sannan kuma da daɗin ina yi miki godiya bisa jajircewan da kika yi da aka saki Yalwa. Tabbas yanzu Falalu ya zama nawa ni kaɗai. Ke kuma tun daga yanzu sai ki fara ɗaura ɗan mara yaƙi da Yalwa. Saboda kin san Yalwa ba za ta taɓa ƙyale ki ba sai ta ɗau fansar cin amanar da kika mata. Gashi yanzu kin fara ɗauka. To, kin ga tafiya ta sai an jima.
Kin dai gani. Kin dai gani. Yanzu kin ga wannan larura da kike ciki ita ce sakamakon annamimanci da makirci da kike yi. Ki zauna lafiya kin ki. Ke ce can, ke ce can, haɗa gurmi a can, je can ki haɗa rigima. To yanzu me nan wannan? An baki da bandeji a ka. Ni kin bani da kashe kuɗi. To an yi mai ɗungurungun haihuwa da hanji. An zo kan kat an rufe ƙofa. Ni yanzu gobe in Allah ya kai mu za a ɗaura min aure da Yalwa. Tsohuwar matar Falalu. Insha Allah ki tayar da addu'a.
Haba ya wale, haba ya wale.
A?
Yanzu ka rasa wace kishiya zaka kawo mini sai Yalwa? Sakayan da zaka min kenan?
Eh, a? To wannan ya rage naki.
Wallahi na canja halina, na yi nadama. Allah ba zan ƙara ba, dan Allah ka bar maganan Yalwan nan, dan Allah.
Zaɓi yana hannunki. In kin ga dama ki zauna da Yalwa a matsayin kishiya. In kin ga dama ki fita ki koma gidanku a matsayin bazawara. Amma ni wallahi na riga da na yanke shawara. Ta turawa game over.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka daina maganan Yalwa, dan Allah, dan Allah. Allah na canja. Allah ba zan ƙara ba.
To ke matsalar ki guda ɗaya, biyu, uku. Na farko, tunda na aure ki sai da ki ciki kashi ba haihuwa. Saboda haka ni kuma duk wanda aka haifa kuma shi ma so yake haifa. To saboda haka ni Yalwa kuma kinga tana haihuwa. Saboda haka ita zan aura dan in samu haihuwa ni ma. Idan kina so zan baki zaɓi. Zan baki biro da takarda tun daga kan saki ɗaya har zuwa saki uku ki zaɓa duk wanda ya miki ya miki. Idan kuma kina son zama da ni to ki zauna da Yalwa. In ba ki son zama da ni to in na fita ma kan da zan samu kin tafi gidanku.
Dan girman Allah, wallahi na canja halina. Duk abin da ka ma gaya min me kake so in maka, amma dan Allah ban da maganan Yalwa, ban da maganan kishiya Yalwa, dan Allah, Allah na canja.
Bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ni dai yanzu abin da nake so da ke, yadda zan gane idan na fita in na dawo na same ki to kin zaɓi zama da Yawale.
Ayyo Allah na.
Na zo na samu kin tafi gidanku to kin zaɓi zama a gidanku. Amma Yalwa ba faci sai ta shigo. Kawai daga yamma kin ga min kirari da Yawale na Yalwa, ikon Allah. Yawwa, na fita.
Ayyo Allah na, ya zan yi da wannan takaici